A gida ɗaya, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taɓa baki tayi haɗe da cewa, da dai sauƙi Mahmud. Ta shiga kora mishi bayani akan komai. Tsabar farin ciki ji yake tamkar ya taka rawa. Sai dai ko da wasa bai nuna hakan ba. Wani ƙin Mama Jummai ya ƙara darsuwa a ransa. In baccin darajar su Kamal, wallahi shi ma da kanshi sai yayi maganinta. Meye mafita yanzu? Muryan Hajiya ta katse mishi tunani. Kallonta yayi cikin taushin murya ya ce, Hajiya, kiyi haƙuri, ki bar Abba yayi komai game da ni. Ni bana son yarinyar nan. Kin san halina, bana son raini. In ma ya aura min ita, daga baya na san yadda na yi na rabu da ita. Amma yanzu in na bijire ba zai ji daɗi ba. Zai yi zaton da saka hannunki. Sannan Hajiya, dan Allah ki daina ɗaukar jita-jita saboda gudun irin wannan matsalar. Gashi Inno ta zo ta ga laifinki. Hakan yayi sanadin da za a aura min wannan yarinyar ko? Taɓa baki Hajiya tayi. Tace, waye ya jawo in ba kai ba? Na hana ka saka ta aiki ka ƙi ji. Ai gashi yanzu gashi an manna maka agola ko? Dan Allah Hajiya kiyi haƙuri. Hajiya tace, ni yanzu ban san yaya Halima zata ɗauki wannan maganar ba gaskiya. Maman Khairat kenan. Taɓa baki yayi ya ce, yo ya fa Hajiya, tsoronta kike yi ne? Iyaka ki sanar mata komai ko? Mahmud kenan. Allah ya kyauta. Amma ina sanar da kai, kar ka sake ka sakar wa yarinyar nan Khadija fuska. Da to ya amsa yana cewa, bara na je Hajiya na watsa ruwa ko? Da haka ya wuce zuwa fat ɗinsu na mazan gidan, yayin da ransa fal farin ciki. Yana yi wa Allah godiya haɗe da addu'a Allah ya ida nufi Khadija ta zama mallakinsa. Ruwa ya watsa ya kwanta yana ta tunanin zuci. Kiranta ya sake gwadawa, ya ji wayar a kashe. A fili ya ce, to ko ta san da zancen auren mu ne? Wata zuciyar ta ce, a'a gaskiya. Kai ma in baccin Hajiya ai ba za ka sani ba. Wayarsa ta yi ringing, yana dubawa ya ga Abba ne. Cike da girmamawa ya yi sallama. Abba ya ce, kana hanya ko ka iso gida? Yaya Mahmud ya ce, na dawo Abba, kusan awa guda kenan. Abba ya ce, ok, ka same ni a falo na. Abba na zaune kan kujera. Yaya Mahmud ya shigo da sallama. Ya nemi guri akan kafet ya zauna. Bayan ya gama gaida Abba, Abba ya kora mishi bayanin komai da komai. Yaya Mahmud na murmushi ya ce, na gode ƙwarai Abba, Allah ya bani ikon riƙe ta amana. Abba na murmushi ya ce, amin. Dama Abba tuni ya fahimci Yaya Mahmud na son Khadija. Ya ƙi nunawa ne saboda Hajiya. Abba ya ce, mun yi magana da daɗinku, sati na sama za mu je nema maka aurenta. Ai gara ka fara auren kafin nan da shekara gudan yayi. Ka yi ta zama babu iyali. Iyali su suke ƙara ma mutum mutunci da kima. Kuma insha Allah za ka yi alfahari da auren nan. Yaya Mahmud kansa a ƙasa bai ce komai ba. Abba ya ci gaba da cewa, kaga ba a kai ga sanar ma Khadija ba. Na bari sai iyayenta sun baka ita. Sannan ina so ka yi ɗan baya da ita. Ko aikin da kake saka ta ka daina. Ka fahimce ni. Yaya Mahmud ya ce, eh Abba na fahimta. Abba ya ce, Allah ya yi maka albarka. Yana amsawa ya tashi ya fita, saboda an fara kiran sallar azahar. Yaya Mahmud na ƙoƙarin shiga cikin gidan. Su Khadija na ƙoƙarin shiga mota domin direba ya kai su school. Da ita ya haɗa ido, tamke fuskarsa ya yi haɗe da ɗauke kanshi ya wuce. Khadija kuwa bata yi mamaki ba, saboda ta san ta mishi laifin kashe mishi waya. Ko da suka dawo daga school, ɓoye kanta Khadija ta yi, saboda bata son su haɗu balle ya saka ta aiki. Sannan gefe guda, ko waiting falo ta daina zama. In ta gaishe da Hajiya bata amsawa, sai ma ta yi ta zaginta da aibata ta. Hakan yasa daga Khadijar har anti suna cikin da. Zaune Mama Jummai take, abin duniya ya taru ya mata yawa. Gaba ɗaya Dadi ya fita harkanta. Fushi sosai yake yi da ita. Ko girkinta baya ci. Kwana 3 kenan. Sannan ya saka Yaya Kamal ya yi wa Zee mugun duka akan ta nutsu.
Bayan ya ce kar ta sake zuwa ko ina sai school kawai. Tashi tsaye tayi ta nufi ɗakin Daddy. Ƙoƙarin fita ma yake yi ta shigo. Haɗa rai yayi haɗe da cewa, "Me ya kawo ki ɗakina?" "Haba Alhaji, wallahi baka mun adalci ba. Shin waye baya kuskure a rayuwa ne wai? Dan Allah kayi haƙuri, komi ya wuce, dan Allah." Murmushi Daddy yayi ya ce, "Na haƙura ai tuni, tunda mun daidaita da tsohuwar bazawarata." Tuni Mama Jummai ta gimtse fuska. Cikin ɓacin rai tace, "Ban gane ba." Cikin ko in kula ya ce, "Abinda kika ji." Mama Jummai tace, "Haba Alhaji, tunda ƙuruciya me yasa baka ƙara aure ba sai yanzu da muka fara tsufa?" Wani kallo Daddy ya mata kafin ya ce, "Kece kika fara tsufa. To ko Yaya Adamu Abba kenan bai wuce ƙara aure ba, tunda Asma'u ba su fi 2 years tare ba. Balle ni, in baki sani ba ki sani budurwa zan aura. Dan girman Allah ka rufa min asiri. Kar ka auri ko ma wacece. Kina wahalar da kanki wallahi. Babu abin da zai hana ni ƙara aure. Dama haƙuri nake yi da ke, amma yau kin kai ni bango. Ko kin manta ni da gidana in na shigo muddin baki ganni da leda ba to baki min sannu da zuwa, balle na samu fara'a a fuskarki. Ke ga ki mai baƙin kwaɗayi ko? Saboda haka Inno ta ma bani izinin na ƙara. Kin ga babu fashi kuwa. In zaki nutsu ki dawo hanya ki dawo, in kuma ba za ki canza ba to ni ma ba za ki taɓa jin daɗin zama da ni ba. Ki ma sani yanzu ma darajar mahaifiyata da yaranki kika ci, amma wallahi da tuni kina gidanku. Amma muddin kika sake haɗa husuma, ki ma ɗauka mun rabu har abada." Yana faɗin hakan ya fito daga ɗakin yana cewa, "Ki fito na rufe ɗakina." Uffam bata ce ba, ta fito jikinta a sanyaye, shi kuma ya rufe yayi wucewarsa. Kwance yake kan katafaren bed nashi, daga shi sai boxer a jikinsa, yayin da idanuwansa suke lumshe. Babu abin da yake tunawa sai wai Khadijansa ta zama tashi da yardar Allah. Tunawa yayi da yadda take abubuwanta cikin sanyi da natsuwa. Wani juyi yayi ya rungume pillows a ƙirjinsa, yana tuna ranar da Khadijansa zata zama madadin pillow ɗin. Sai dai fa shi kanshi ya san mahaifiyar Khairat, Mama, ba imani ne da ita ba, ta cika son kanta da yawa. Muddin suka ji abin da kenan akwai fitina wallahi. Ya san abin na damun Hajiya sosai. Tunawa yayi da karatun Khadija. A fili ya ce, "Zaki ci gaba da karatunki insha Allah, amma duk da hakan dole na sa ido a kanki, kar wani ya zo ya cusa miki son shi." Wayarsa ya juya ya shiga kira, amma bata shiga. Daga baya ma suka sanar mishi an yi blocking nashi ne. Har cikin ransa ya ji zafin hakan sosai, duk da ya san tana da dalili akan Hajiya ne, amma shi meye nashi laifin da zata sa shi blacklist? Layinsa na sirri da ba kowa ya san shi da shi ba ya saka number ɗinta a ciki. Yana shiga ta WhatsApp ya ganta online. Magana ya mata kamar haka: "Assalamu alaikum." Khadija kuwa ta gani amma bata buɗe message ɗin ba, sai ta share saboda ta ga baƙuwar number ce. Yaya Mahmud kuwa yana chat yana duba ta, yaga ko zata mishi reply, sai yaga bata buɗe message ɗin ba. Ta ma sauka gaba ɗaya daga online ɗin. My Khadi kenan. Babu kyau sharru fa, ya kamata ki kula ni in dai na kai matsayin da za a kula ni. Yana gama typing ya tura mata. Zaune Mama da Hajiya Hakima suke a falonta. Hajiya ta fara magana kamar haka: "Dama ba wani abu ba ne ya sa ni cewa ki zo muyi magana, sai game da Khairat da Mahmud. Kiyi haƙuri Rabi, babu yanda zan yi da Alhaji, ya riga da ya zaɓa wa Mahmud Khadija a matsayin matarsa, kamar yadda na zaɓa mishi Khairat a matsayin mata. Ya ce muddin na hana Mahmud auren Khadija, to shi ma zai hana shi auren Khairat." Wani mitsitsike idanuwa Mama ta fara yi kafin cikin faɗuwar gaba ta ce, "Na shiga uku ne Rabi, wannan matsiyaciyar matar da ƴarta sun yi wa rayuwar mu karan tsaye. Me kike nufi Yaya Hakima da wannan mummunan zance?" Hajiya ta ce, "Abinda dai kika ji, ni na fi ki jin baƙin cikin auren, shi yasa tun farko na so a yi auren Khairat da Mahmud, kuka ce sai ta gama karatunta.
Kun ga ga abin da ya faru. Amma Mahmud ya ce zai san yadda zai yi da ita bayan auren. Taɓa baki mama ta yi kafin ta ce, yayi me ke zai tsara, amma wallahi yana son auren. Hajiya ta ce, a'a, baya so fa. Mama ta ce, Amma wallahi mu zuba mu da Asma'u take ko wacece. Muddin ta ce ‘yarta za ta ja da tawa ‘yar, za ta faɗi ƙasa warwas. Yaya Mahmud da ke ƙoƙarin shigowa cikin falon ya tsaya cak, a ransa ya ce, Allah ya raba mu da son zuciya. Mummunan kalamai kawai mama ke faɗi akan Khadija da Anti. Har Mahmud ya shigo bata sani ba. Mama, ina wuni? Shine abin da Yaya Mahmud ya faɗa yana ƙoƙarin zama kan kafet. Shiru mama ta yi tana kallon Mahmud. Fuska babu walwala ta ce, lafiya ƙalau. Ran nan sai ka ƙi shigowa ka gaida ni ko Mahmud? Ji yake tamkar ya ce eh, ba za a zo ba, saboda yadda ya ji tana aibata mishi Khadijan shi. Amma sai ya daure ya ce, ina sauri ne shi yasa ban shigo ba. Taɓa baki mama ta yi haɗe da kau da kanta. Girgiza kai Yaya Mahmud ya yi yana kallon Hajiya ya ce, Hajiya, sannu da hutawa. Hajiya ta ce, yauwa. Tashi tsaye ya yi yana cewa, ni na wuce ciki. Dama daga ofis nake. Bai jira cewarsu ba yayi ficewarsa. Zuciyarsa na jin zafin abin da maman Khairat ke faɗa akan Khadija. Yana fitowa daga falon Hajiya ya fito babban falon gidan. Suka yi clash da Khadija. Da alama daga Islamiyya take, saboda da uniform a jikinta. Faɗuwa gaban Khadija yayi da ta shaƙi turarensa. Ɗago kanta tayi ta saci kallonsa. Fuskarsa a haɗe, yayi wani kyau na musamman. Cike da tsoro ta ce, yaya, ina wuni? Ta faɗa tana waige-waige don gudun kar Hajiya ta ji. Taɓa baki yayi bai ce komai ba. Ita kuma ta wuce a ranta tana tunanin tabbas Hajiya ce ta hana shi ya kula ta, tunda gashi ta mishi magana ya mata banza gaba ɗaya. Sai Khadija ta ji zafin abin a ranta sosai. Jikinta a sanyaye ta wuce fat nasu. Yaya Mahmud kuwa bedroom nashi ya wuce. Ya zauna yana jawo wayarsa ya kira Nura. Bayan sun gama magana ya hau online, ya hango Khadija ita ma a online ɗin. Message nata ya gani kamar haka: Wassalam, wa ke magana please? Ban gane ba. Murmushi yayi ya tura mata, Mai Khadi, ni ne ma baki gane ba? Ya kamata a ce zuciyarki ta sanar miki da wane ne ni. Kar ki damu, da sannu zaki sani. Faɗuwa gabanta yayi. A fili tace, gaskiya ko ma wane ne ya san ni to. Gashi yana faɗin sunana. Tura mishi tayi da cewa, in ba za ka faɗa min wane ne kai ba, to ba zan kuma kula ka ba. Yana gani sai kawai yayi calling nata. Khadija na ganin voice call nashi ya shigo, ta ji wani tsoro ya kama ta, har ta tsinke bata ɗaga ba. Sake kira yayi a karo na biyu. A hankali ta ɗaga tana sallama. Limshe ido yayi ya canza muryarsa daban wajen cewa, Mai Khadina, sai an ja min aji sannan za a ɗaga? Cikin sanyin murya ta ce, la, ba haka ba ne ba fa. Da ba zan ma ɗaga ba. Gyara kwanciyarsa yayi ya ce, saboda me? Ta ce, saboda ban san da wa nake magana ba. Amma raina na bani cewa kana da information a kaina. Very soon zaki sani nan kusa Khadija. Me kike yi yanzu? Ajiyar zuciya ta saki haɗe da cewa, ina online ka kira ni, amma zan yi alwala. Lokacin magariba ya kusa. Amma in babu damuwa ina so na tambaye ka please. Na san bai wuce ki ce wane ne ni ba ko? Ko kuma ta yaya na samu numban ki da sanin sunan ki? A hankali ta ce, haka ne gaskiya. Ya ce, kar ki damu, zaki san ni nan gaba. Ina so na zo muyi fira saboda gidanku a san da ni. Amma ina tsoron wannan yayan naku ɗin nan wallahi. Ɗan murmushi ta yi haɗe da cewa, me zai hana ka je gurinsa ka nemi izinin zuwa muyi magana? Amma akan me zaka zo muyi magana? Mai Khadi kenan. Faɗin kalaman yadda kike a raina ƙauyanci ne. Ƙauyanci ne. Sai dai ki ganni a aikace da kuma zahiri. Ba zan ɓoye miki ba Khadija. Tun ranar da na ganki na gane ina son ki. Gabanta ta ji ya faɗi. A hankali ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Ka zo ka nemi izinin magana da ni in dai da gaske kake yi. Ni bana kula kowane saurayi. Shiru kawai ta yi Saboda shigowar anti ɗakin. Ta yi sallama, hakan yasa ta yi saurin kashe wayar. Anti ta dube ta tace, "Lafiya na ji ki kina magana ke ɗaya?" Anti, babu komai fa. Bara na je na yi alwala. Bata jira cewar anti ba ta bar falon. Yaya Mahmud kuma ya ji muryar anti. To masu sauraro, bari mu dakata nan.